Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, kuna kallon shiri kai tsaye mai taken maraba da Maulidin Khatma tare da shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka, Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara hafizahullahu, inda muke tattauna al'amuran da suka shafi wannan maulidi mai albarka wanda malamin ya sanya ranar 21 da 22 ga watan biyu shekara ta 2020 miladiya, wanda zai kasance ranakun wayannan maulidi mai albarka, wanda maulidin zai kasance kai tsaye karo na 31, zagayen maulidi kuma zai kasance karo na 12 cikin yarda Allah da dafawarsa. Akramakallah, bismillah.
To, a'udhu billah, wassalatu wattaslimu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'ahu wa lam yukhalifu ila yawmiddin. Amma ba'du, da ke magana akan taron khatma tana da ɓangarori da yawa, kuma lokacin takaitacce ne, na ga zan taƙaita da ishara zuwa ga nukuɗoɗi guda biyu. Nukuɗa ta ɗaya, kullum akan tambaya meye hikimar yin wannan taro, musamman zagayen da ake na khatma. To, nakan ba da amsa da cewa da farko dai taro ne na maulidi kamar yadda duka wanda suka yarda da tsarin yin maulidi suke yi, ni ma nake gudanar da nawa a wannan lokaci, kamar da gashi aka faɗa shekara sama da 30 ina yi, alhamdulillah. Kuma abin da ya ƙaru shekara kamar 10 zuwa 11 na zagaye, to shine ya fi jan hankalin mutane akan me hikimar yinsa. To, shi wannan zagaye alhamdulillah da farko horo ne na ma'aiki, inda hali a yi kullum shine a zagaya kowane kwararwa ambaci Allah domin a tunatar da waɗanda suka gafala, a kuma taya waɗanda suke yi, kamar da ya zo a hadisi, da kun san abin da na sani, da kun ta yawo akan hanyoyi kuna ambatan Allah, har ma da kururuwa, kai har ma da kukan dabbobi, taj'aruna kenan, alju'ar. To wannan hikima ta ɗaya kenan, amsa wannan kira da ba zai yiwu a yi a kullum ba saboda uzurai. Ahabbul amali ila Allah adwamuhu wa in qalla. To muka takaita a shekara-shekara, duk da dai akwai munasabobi da yawa da suke tasowa muna tafiya mu raya wannan aiki da sunna, kamar buɗe rawuyoyi, masallatai, makarantu, da ma wasu munasabatu da yawa a cikin shekara da suke ba mu damar ɗabbaƙa wannan sunna. To amma ita ta hatma, babban dalilin da ya sa ta fi zama mashahuriya, cewa tana ɗauke da hikimar tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'umma, musamman kuma waɗanda muke da intisabi na masharabi da su a ɗariƙar Ƙadiriya. Kowa ya sani akwai taro da mahaifina sarkin yaƙin Shehu Usman Sheikh Nasiru rahimahullahu ta'ala ya assasa shekara kusan 70 ko da ma wani abu. To kuma al'amura na rayuwa suka biyo, na yi iyayi wajen yadda za a ga an daidaita su, amma Allah bai nufa ba. Turidu wa uridu wa la yakunu illa ma Allahu yurid. Al'amura suka yi zafi a wannan munasaba ta taro, ta kai ga duk shekara za a samu wani sauyi da zai bayu ga fitina.
Duk wanda yake shahidi zuwa na ƙarshe yana gani shiga gun gagara ta yi, yayin da duk waɗanda suke cikin gurin ɗaiɗaiku ne suke da haƙƙin da nake da shi a gun. Amma na zo sai kan mota na zauna, guya ya mutse, wanda kafin wannan shekarar sai da ta kai ga jibge jami'an tsaro da makamai a gurin a kaina ba da dalili ba. Ta kai ga dambe da su yaga tufafin mutane da abubuwa. To ni kullum ina koyi da mahaifina wajen fifita zaman lafiya kan maslaha. Yakan haƙura da komai ya koma ya roƙi Allah ya bashi mafita, ya zaɓi abin da zai kawo zaman lafiya akan haƙƙinsa ya haƙura da shi. To sai na ga wannan tsarin nasa wanda kusan a ƙarshen rayuwarsa har ma da magautansa na gadaga masu kafirta shi da kaza ya bi su gida-gida yana rarrashin su da sunan alwahada al-islamiyya. Kuma ni kusan na ɗau wannan tutar tun da ransa ta wahada islamiyya da kuma goyon bayansa da ƙarfafarsa. Daga to ba zai yi bayan ransa kuma in zama makamashin da za a tarwatsa a kunna wuta a cikin al'amuransa ba. To wannan yana cikin ƙarfafan dalilan da suka sa na daɗa ja baya da wannan taro. Maimakon in tozarta jama'ata da suke kukan rashin zuwa na gun nan yana tawaye musu nishaɗinsu. Wasu ma sun haƙura da zuwan, wasu kuma suna zuwa amma cikin damuwa. Sai na ga to al'amarin nan dai dama ce wadda mai sauƙi za a iya amfani da wata. Shi yana yi wa Shehu Abdulƙadir da sunan maukibi. Na ga to ni kuma na assasa da sunan kakan Shehu Abdulƙadir, shi ne Manzo Allah alaihi salatu wassalam, da sunan Khatima. Dalilin sa masa Khatima shine a masoyana da suke yin maulidi a tsawon watan Rabi'ul Awwal. To Allah ya sa shagalata da rubuce-rubuce ba na iya samun halartar. Tun na ɗan zuwa wasu in ba su haƙuri har abu ya kai matsayin da gaba ɗaya ba inda nake zuwa. A bayan nan in ba dan masu kawo min sanarwa ba a tura musu wakilai, to da sai watan ya kama ya fita ban san ya shiga ba, domin ran suka sun daɗa ninninkuwa. Duk wanda yake bin karatuttuka na ya san haka. To shine ya na wato ƙirƙiri a yi hatima. Shine hatima waɗancan maulidai da ban je ba. To sai kuma in gayyato su duka su haɗu ɗaya, sai in zo in musu karatun maulidi a madadin waɗanda suka yi ban je ba. To na musu hatimar wannan shekara, sai wata shekaran Allah ya kai mu kuma sai in tuttura wakilai duk inda masoyana suke a je a yi maulidi, sai kuma a taro sai a yi hatima a guna. To shine yake sawa wannan maulidi hatima, ay hatmatul mawalid. Kuma hatmatul mawalid ba wannan zagayen ba ne, shi zagaye daga baya ne. Maulidi na shekara 30 ne da ko ɗaya ko biyu na yi. To amma shi zagayen daga baya ya faru kamar da na faɗa. Wancan hikima ta umarnin ma'aiki cewa a kewaya a yi zikiri, sannan kuma rarrashin masoya da saman musu wata damar da za su samu sanyi a ransu gaburan waccan damar da ta shiga cikin rintsi ake addabu dambarwa da tarzoma, ya zama a kauce mata don a samu zaman lafiya. Kuma alhamdulillah yin hakan ya sanya zukatan masoya an samu luɗufi mutuƙa da gaske. To wannan dai shine kusan dalilai guda biyu a cikin wannan taro na khatima da zagayenta.
Na'am, akramakallah, wani jan hankali ko kira za a yi ga dubun dubatar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke samun halartar wannan maulidi daga ciki da wajen ƙasar baki ɗaya?
Alayhi salatu wassalam. To jan hankalin dai alhamdulillah kullum dama ana yi, yanzu ma da shi na fara sai dai a ƙara. Cewa hikimar zagayen nan ba ma'anarsa kawai biki, nishaɗi, kwalliya, birge ‘yan kallo ba. Shi abu ne mai kyau. Annabi ya ce li alamal yahudu wan nasara anna fi dinina fusha. Ya ce ku gaya wa ansar su samu masu yi musu abin da yake na nishaɗi, saboda yahudu su sani addinin mu ba wai kawai burzun wahala ba ne da dokoki da haddodi da ibadu. A'a, akwai sauƙaƙawa a ciki, kuma akwai nau'i na nishaɗi, sararawa rai. To amma fa nishaɗin ya zama daidai da koyarwar ma'aiki, nishaɗin ya zama a cikin ɗa'ar Allah. Shine gashi muna yi alhamdulillah, kuma ba wanda baya nishaɗi, kuma a tsare dokar Allah a nishaɗin. Mu fita ana zikiri a cikin tsari, mu je har mu dawo a tsari. Maza suna tafi gaba, mata suna ƙarshen sau, har mu je mu dawo. Walillahi alhamdu, Allah ya yi wannan taro namu wato wata karama, shine taron da ake yin sa ya tara bani adama masu yawa, maza da mata, amma har a gama ba ka ga an cuɗanya ba. Ban kiyaye akwai wani taro da yake haɗa ɗan adam irin wannan da muke yi, amma maza da mata su haɗu ba cuɗanya da juna irin yadda muke a khatma ba. To mu tsare wannan baiwa da Allah ya yi mana ita, dan tana yardar da Allah da ma'aiki. Mu kuma tsare wani abu da Allah ya yi mana shi ma in a haɗun nan ta safe ake fara taron nan. In ka duba za ka ga titi ba inda za ka sa tsinki tun daga 8 na safiya har ga kifin magariba. Duk da mu taron namu a tafi ake, ba wani waje da ake zuwa a yi zango ko don a huta ko don a ja lokaci. A'a, wanda da haka za ta faru a ce muna zuwa mu yada zango a wani guto sai mun kusa wayar gari kafin a gama taron. Mu muna fita ne bai ɗaya kawai zikirin ake yi, a tafi a ta yi, a ta yi. Dan ni dai bara na fita tun 10 daidai, ban shiga gida ba sai ƙarfe 5 na yamma. Kuma na san wasu sun fito tun 7, wasu tun 8, kuma wasu sun wanzu bayan shiga ta gida ba su koma ba har bayan lokacin da na shiga. Amma abin sha'awar, tun daga huduwar ranar nan har faɗuwarta ba za ka ga komai ba, ba za ka ji komai ba sai ambatan Allah. Ba ka ganin wani abu da za a ce Allah wadare. Kowa da hai'arsa, da kamanninsa, da shigarsa, da lafazinsa, Allah za ka gani kawai. To saka wannan cewa da dukkan waɗanda suke musharaka a wannan alkhairi, lallai a gode Allah kuma a daɗa jajircewa gurin.
Ƙara maimaita wa saurare ranakun da za a gudanar da wannan maulidi mai albarka.
To shi maulidin dai sau biyu ake yin sa, rana biyu ake. Muna yin karatun Ilajul Jarih bi Sharhi Amziyatul Madih, wanda ni nake rubuta littafin sharhin Hamziya ta Sheikh Muhammad Al-Busiri rahimahullahu ta'ala. Nake sharhantar ta, ina karanta wa jama'a duk ranar Juma'a a matsayin maulidi. Wannan ana fara tun maulidin yana fara tun sakuwa sallah, ya fara Riyadul Janna har magriba. Ai sallan magriba kuma in biya wa jama'a wannan sharhi na Hamziya, ai bayanin tarihin ma'aiki alaihi salatu wassalam har zuwa sallar isha'i, kuma sannan a sarraha mutane. Duk da dai da yawa a nan ma suke kwana a wajen da masallacin da farfajiyar da muke taron zuwa wayewar gari, kuma a ɗauka a yi ta zikirin Allah a zagaya har ya illa masha Allah. Ana na farko ran Juma'a, wanda ya dace da a lissafin wannan shekarar 21 ga watan 2 2020. Ranar zagayi kuma za ta dace da 22 ga watan 2 2020 na wannan shekarar da muke ciki, insha Allahu ta'ala.
Akramakallahu, bisa al'ada wannan cibiya mai albarka bisa jagorancinka duk shekara shi'arin maulidi yakan kasance fararen kaya, amma akan canja
Launin aikin.
To akramakallahu, ko za a sanar da mai sauraro bana wace irin?
Mallam Hafizu, banda abin ka wannan da baka gayan ba cewa za ka yi wannan tambaya kawai in sako kayan. Duk shekara haka nake na ɗinka su, suna nan kuma. Ina ganin ma daga can ma da wasu. Da ka gayan ai da su zan sa kawai in zauna, kana cewa ya kalar take in ce ga ta jikina. To ban san za ka yi wannan tambayar ba. Ala ayyi hal dai wannan kalar, wannan shekarar kalar ita ce ta kama kamar abin da ake cewa yar'ani ne ko? Ruwan goro. To a shi ne dai yar'anin da Hausa. Ku kuma da yake yanzu boko ya cinye yaran ku, yellow za in na ce yellow sai ku gane. Orange ne ko? Eh haka ne, orange ne ba yellow. Yellow mun yi yellow ko? Bara ne ko shi ne?
Eh, mun yi yellow. To orange ne na wannan shekarar, orange ne. Eh, orange ne. To in haka ne ba yar'ani ba ne kenan. Dan yellow shine yar'ani. Eh, ruwan goro za a ci kenan. To kaga ashe ina muku gyara, ni ne kuskure Hausa. Eh, ruwan goro za mu yi bana insha Allahu ta'ala. Eh, kuma hikimar ma dama ƙarfafa batun ayyin shi'ari iri ɗaya kenan, kaucewa ɓata gari. Wanda duk ya zo ba da shi'ari ba za a gane, kuma duk shi'ari da'ira da'ira gari gari sun san kansu, da sun ga wanda yake bari a cikinsu za su gane. Saboda haka yin shi'arin ma yana taimaka mana wajen samun tsari alfarmar taron. Mazanmu da mata za ka ga sharari ɗaya ake. To wannan shine in ba dai Arfa ba, ba wani taro da za ka gan shi da shi'ari iri ɗaya, sai Arfa, sai hatama, daga Arfa sai hatama. Sai dai nan gaba kuma da yake akwai masu lulluɓe fuska su kwaikwaye mu, ba mamaki za su yi nan gaba, amma dai kwaikwaya suka yi, mu muka fara.
Na'am, akramakallah, sati 2 da ya wuce akwai batu da malam ya yi a karatu na an turo mai da wata takarda. To masoya sun damu na nesa suna kiran waya.
To ana taimun magana kan batun turo takarda, illa wato magana ba yadda aka fahimce ta take ba. Ba wai kan hatama aka turo min takarda ba. Kawai dai ni na fahimci akwai yiwuwar ita takardar ya zama hadafinta hatimar. Kuma don haka na tafi kai tsaye don jan hankali ga waɗanda abin ya shafa da ƙoƙarin ganar da su munin, wato su yadda da shawarwarin da za su yi kuskure wanda ba bai zama dole su aikata ba. Kuma muna raja'in za su gyara insha Allah. Akwai alamu da suke nuna mana cewa saƙon da na bayar ya je wuraren da ya kamata ya je, kuma ga dukkan alamu suna ta nazari kan su gyara abin. Muna fata Allah ya wafaƙar da su kan su yi gyara.
Akramakallah, wasu suna ganin yacce malam ya ɗau taron maulidin hatma, akwai wani dalili da zai iya sa shi ya ajiye taron, kamar yacce malam ya furcin cewa idan ya ba ga haka rashin fitar shi ya fi alkhairi akan fitar.
Ƙwarai kuwa. To ai wannan shine ma dama dalilin da ya sa ni na ce muku ba kan hatama aka yi mun aka yi ƙarata ba, ba bai da alaƙa da hatama. Illa dai zai iya yin alaƙa da ita in aka bar san rai a cikin abu. Amma dai kai tsaye ba game da ita ba ne. To abin da ya sa na ce zan iya bari shine nuna wa masu ta ƙoƙarin taɓa ni ta nan ta can. Ai duka salon taɓa ni ne. Sun taɓa ni ta can suna ga bai tasiri ba, sun taɓa ni ta can su ganin a taɓa ni ta hatama. Sai nake nuna musu ba abin da ma ya fi sauƙi irin hatama. Ko shekarar da aka zo aka ce jami'an tsaro suka ce ba zan fita hatama ba, abin da ya sa na matsa na fita saboda sai a ranar suka ga da safe, shi ma ba ca suka yi ba zan fita ba, ca suka yi sai yamma, to kuma yamma zan tsare. Na ce musu to ai gaskiyar Allah ba ku yi adalci ba, sai ku sanar da ni da wuri. Wannan shine. Amma duk abin da ya zama a isasshen lokaci, me wata damuwa a ciki, sai mu bar wata shekarar mu. Abin da bai zama wajibi ba, kuma muna da hanyoyi daban-daban na ci gaba da yin hatama. Kai ni a guna majalisi ɗaya in warware hadisi ɗaya Fatima dubu. Hadisi ɗaya na annabi zan zauna in warware wa duniya ta fahimci wannan abu da aka faɗa ba gaskiya ba ne, ga gaskiyarsa. In yi wa annabi wannan a guna ya fi in fita ta masu dubu. Saboda haka ni a guna kullum a ayyuka nake da suka ninninka hatama. Tana da muhimmanci a guna amma ƙaramin aiki ne. Da haka nake nuna musu kakkuwal da kanku akan abin da shi ma ba zai fidda ku ba. Ku tsaya dai in kuna da tunani a bi hanyoyi waɗanda za su zama na hikima. Musamman ga mutumin da bai ce ba zan tafi da kai ba, bai ce ba zan haɗu da kai ba, bai ce ba zan zauna da kai ba. A shi nan kake da matsala. Ko ya haɗu da magautanka yake ƙulli kanka ko yake shiri kanka, shi ne kake da shi ma in kai ƙoƙarin hana shi bai hannu ba. Amma sadda ya zama na mutumin da ƙofarsa take a buɗe gari ka ta sulhu ta zaman lafiya da kai, ka faɗa shi da yaƙi ba ka galaba kansa ba, ko da wasa. Ba a taɓa haka an yi nasara ba. To wannan dai shine. Haka ina son jama'a su fahimta maganar takarda ba ta da wata alaƙa da hatama, illa ni ne nake hasashen haka ne wannan.
Na'am, akramakallah, akwai kira da malam yake yi duk shekara musamman idan maulidi ya zo. Wani zubin ma a karatu malam yana kira ga al'umma na su jaddada ikhlasi.
Haka ne, haka ne. Lallai kam shine tushe.
Domin Allah da ya faɗa wa umiru illa li Abdullah, sai ce mukhlisina lahu dina. Kenan shi addini dole sai da ikhlasi. Idan babu ikhlasi, addini ya zama gargajiya, ya zama wahalar banza. Ikhlasi shine kuma aiki kaɗan da ikhlasi sai ya fi aiki mai yawa da ba ikhlasi. Don haka babbar ribar da za mu ci shine sa Allah a rai. To ai alhamdulillah, ikhlasin ne yasa nake cewa idan da matsala sai in janye hatima. Ashe inda wata manufa ce ko hadafi sai a ta dambarwa in ce sai na yi. To amma sai da ka yadda Allah duk yadda ya hukunta za ka yadda da hukuncin. Ikhlasin shi yasa na ce muku, shi yasa nake zaune lafiya. Ko a jawaban da ne ai za ku ji na faɗa, na ce me yasa nake zaune lafiya? Ni na yadda cewa duk yadda Allah ya tsara mun shi yafi. Yawwa. Ikhlasi jama'a shine magamin nasarar rayuwa, ba ta lahira kawai ba, har ta duniya. Duk sanda kaga mutum yayi nasara to ikhlasi ne.
Na'am, akramakallah, duba da yanayi na zamani yanzu da ya to na fitintune-fitintunen addini, na zafafawa akan ra'ayin riƙau na aƙida ko na wani abu dai da mutum ya zaɓa.
Fahimta.
Na'am. Akramakallah, wane kira za a yi ga ɗimbin al'ummar musulmi da suke tare da mu a halin yanzu wajen ganin sun kwantar da hankalinsu an zauna lafiya da juna?
To, shi ai wanda dai hana babarsa bacci shi ma ba zai ba. Sadda ka hana ɗan uwanka musulmi zama lafiya, kai ba za ka zauna ba. Sadda ka zubar da jinin wani, kai ma naka zai zuba. Sadda ka kashe wani, kai ma za a kashe ka ko a kashe naka. Saka shi ashe zaman lafiya musayar maslaha ce, ba wai kai da ka ba da haɗin kai ko gudunmawa a yi shi ba ne, ba wanda kai wa ba ne zai ci riba kaɗai har kai. Shi zaman lafiya ga duk mai hankali, ɗan adam mai hankali ai yana buƙatarsa. A jama'a addini gefe, a al'adance, a tunanance, duk abin da zai jawo tarzoma, to kai da ka jawo tarzomar kai ma kana cikin masifa. Kana kasuwa ba zai yiwu ka je ba. ‘Ya'yanka wataƙila suna makaranta ba za su yi su je ba. Duk wani abu na maslahar da za ka tsaiwa da wani, kai ma naka sai ya tsaya. Saboda haka babu wal fitnatu ashaddu min al qatl. Na ɗaya kenan. Na biyu, in aka duk mutumin da yake bin karatuttuka na da nake yi musamman na waɗannan tsukin rayuwa bayan mutuwa a Jawful Fara, ai zai gane cushen da aka yi ne a cikin littattafan musulunci ya jawo musiba. Kuma cushen nan bai da wata alaƙa da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Annabi alaihi salatu wa taslimu bai san hawa ba, bai san sauka ba. In ma ka ta da tarzoma addini da wani ra'ayin rikanka da kafirta jama'a, to fa ka sani cushe ne na wasu. In aka kashe ka ma an kashe ka a banza, ba shahidi ba ne kai, domin annabi bai koya wannan abu. Misali zan baku. Kwanan nan muka karanta da ku hadisin Khaibar. Cewa annabi alaihi salatu wasalam, in ji wani mutum ya ce wa in sun je yaƙi da annabi kawai sai ya raɓe ya kashe kunni, in ya fita ya je tadda gari sai ya lamfa a wajen gari zuwa ga asuba ta yi, in ya ji sun kiran sallah shikenan sai sun tsira sai ya wuce, in bai ji kiran sallah ba afka musu da yaƙi fata-fata da su ya kama bayi. Kwanan nan na karanta muku wannan magana. Ina ɗauko hadisin nan daga Imamu Ali sai ga ta ƙarya ce zuriyan. A filin yaƙin ma da aka je a inda yake faɗar wannan maganar, ga kafiran da makamansu a hannu, annabi ke cewa da Imamu Ali ala rislik, bi a hankali, kakka faɗa su da yaƙi, yi ƙoƙarin ka ja su ta da'awa da wayar da kai da jan hankali. In suka amsa, la'an yadi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Ba wai wasu ƴan ƙananan raƙuma ko wasu jakuna ko tumaki ba, a ni'amu duka gaba ɗaya mu ribace su, mu ganimar su, ba su kai mana mutum ɗaya ya gane mu ta girma da arziki ba. Sai nuna wancan shirme ne, ashe ta'addancin can na cewa annabi yana lamfa ya afka mutane yaƙi ba ai ba. To duk mai bin karatuttuka na zai gane haka, zai tsaya ya tsaye nutsu, ya taka tsantsan daga abin da ake cewa hadisai wasu mafiya tatsuniya ne, annabi bai koyar ba.
Na'am.
Saka jama'a ina jan hankali dan Allah da annabi mu koma kan ka'idar ma'aiki. Mecece ka'idar ma'aiki? Idza sami'tumul haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talina law ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bi. Wa idza sami'tumul haditha Tanfiru anhu qulubukum wa tunkiruhu qulubukum wa tanfiru min ash'arukum absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana awlakum fa ana ab'adukum minhu. To wannan ka'idar muna koma kanta, duk tarzoma da ta'addanci zai bata a musulunci.
Na'am, akramakallah, idan na fahimci malam, malam yana so ya ce cushe da maƙiya addinin Allah suka yi a cikin littattafan hadisi shi Ta'addanci Jingina wa duniyar musulunci cewa
Shi ya ja ta'addanci. Ko shakka babu. Ake jingina musulunci ba ma duniya, ake jingina annabi. Su tura duk tsanansu da annabi kan ta'addanci. Da yawa a shirye suke su musulunta, amma hadisan nan da aka cusa kwanan na karanta muku hadisin kare. An ka ji kan kare Allah ya ji kanka. Aka ruwaito wani ka kashe kare Allah ya ji kanka. Suka juya suka ce to ka kashe kare shine musulunci, ka ji kankare yahudanci. Na karanta muku, na buɗa muku irin wannan. Ai shi yasa na ce abu karatuttuka na ga su na ta fito muku da su, da na ba hadisin nan daki daki bai tabbata ƙarya bane. Kowa ya cikin ku ya gamsu. Da haka masu bi na ba a iya raba ni da su, da hujja suke biye da ni, gamsuwa suka yi da ni. Wanda ya gamsu da hujja ba a iya sarrafa shi da san rai, ko kai ƙarya ko kai ƙage ko kuce. Jama'a, an cika littafin hadisi da tatsuniyoyi da ƙarairayi da kuci don a rusa ma'aikin Allah. Kuma wanda ya kalla zai ga a shakhsiyar annabin ai ba a bar shi ba, sulukiya tun annabi ba a bar shi ba, har ta ɓangaren imaninsa, kai da'awar kanta ma annabtar kanta yanzu gashi karatun da nake muku wannan ita ma an yi zagon ƙasan a rusa annabtar. An ƙirƙiri maganar duk wanda ƙasa ta ci namansa ba annabi ba ne, a gefe ɗaya an ƙirƙiri ta cinye annabi. To ba ta asahul kutubi. To kenan kun ga abin ya fito ƙarara yaƙar annabi ake da aƙidun nan. Bai san su ba, shi da kansa zai dasa abin da zai sa shakku kansa. To amma gashi da inganta an ce dishi ya faɗa. To saboda haka ya jama'a, kira na gare ku yanzu kamar maganar ita wannan zagayen, za su ce bid'a bid'a zagaye ka tafi kana ambatan Allah. To ko dai annabi bai ce da kun san abin da na sani da kun karanta bacci, da kun dinga yawo kuna zikiri. Ai ko ba wannan, shi ai zikirin Allah in bai baka lada kai ba, ba zai ma azaba ba, dan ba zai taba zama sabo ba. A je yadda suke faɗa, ibada abu uku ce: a sa ka kai, kai yadda aka sa ka kai, kai dan wanda ya sa ka kai. Na'am, mun yadda da su kai, amma idan da a tsakiya a nan shigantaka take, kai yadda aka sa ka yi, duk abin da aka kaza ce ba haka aka ce ai ba. To in muka tsaya a wannan makatar ba mai fita, da makamin da ka kashe ni zan kashe ka, kai naka ayyukan fitan mun da su. Musabakar da kake haka aka sa ka kai, an ce ma kai tahajjudin da kake, tahajjudi ya ko asham, in a tahajjudi yayi asham ya rushe, in asham ya tahajjudi ya rushe, kuma ya yayi ya rarraba qur'ani izu izu izu, yayi addu'ar hatama, ya raba shi ranar fara ranar karewa. To ya kai haka haka duk abin da ka sani in an taso ka gaba, kana da ƙungiya sunanta jama'atu kaza kaza, wa ya saka? Tana da uniform na yan agaji, wa ya saka? Kana da makaranta da kake tsarin syllabus kake koyarwa ka yayi tun daga naziri, primary, secondary har jami'a ma naji ana cikewa, ana ci, ana za a su sun yi, wa ya saka? Annabi yayi, yana da jami'a, sahabbai sun yi jami'a. Irin wannan tsarin da kake bi ana maulidi, ba mu fi su san annabi ba, da daidai ne da yayi, da sun yi, da sun riga mu. Sun ce baka fi su san Qur'ani ba, da musabaka daidai ce da sun yi. Ya za ka yi? Duk abin da kake ta inda da makamin da ka yaƙe ni zan yaƙe ka, ba kuma da yadda za ka yi. Ko ka ƙi da za ka neme shi rantan. Kan haka mu ƙyale ta'assuf a cikin addini. Abin da duk yake halal gare ka halal ne gare ni. Mu tsaya matsakaiciyar hanya. Ma'aiki bai ce duk abin da ba a yi a zamani na ba bid'a ne, babu wannan zance. Ja duk abin da bai dace da mutunci ba da ya kamata, haka manzon Allah ya ce. Ma'aunin annabi kenan. Hadisi yana nan sahihi, a Musnad na Ahmadu yana nan, a Musnad na Abu Ala, a bisa sharadin Muslim yana nan a silsilar sahiha ta Albani. Hadisi sahihi ba da ta ma da haka a gurguje kenan. Ya ce hadisin da aka ce suna faɗa, la tushaddu rihal ko to ba lokaci, amma dai minti ɗaya in ce la tushaddu rihal da farko shi amma auna hadisin ya tabbata annabi ya faɗa. A yanzu dai duk wanda yake biye da ni Zai shiga cikin taitayinsa a ce annabi ya ce. Dan da yawa soye-soyen ran wasu ne suka ɗora annabi ake ta wahala. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ƙaddara ya ce, to ai wannan hadisi ba mu masu ziyartar bayan Allah kaɗai zai hana ba, har kai. Don zai hana hatta ɗalibi ya ɗau littafi ya tafi wani guri gumani, musamman ya ɗau tikiti ya tafi Saudiya zai je ya karatu. La tushaddu rihalu za ta hana. Kai mujahidi ya ɗaura siddi ya tafi yaƙi daga wancan gari zuwa wannan za ta hana. Kai ɗan kasuwa da zai tafi sari ya je gurin abokan cinikinsa ya siyo kaya ya dawo ƙasarsa za ta hana shi. Kai mai zuwa zumunci ya je ya gaida dangin uwarsa ko ubansa ko abokai daga wannan gari ya je wancan za ta hana shi. Duk wani motsi da ka sani za ta hana sai ga masallaci uku kawai. Wannan motar da an ka buɗe ƙofar ta komai za ta hana. Duk dabaru dabarun shi malamin da ya kanan fitinar bai iya ta kansa a nan ba. La tushaddu rihalu illa ila. To la nafiya ce ko nahiya ce, illa istisna'i ne. To duk inda aka samu nahayi istisna'i ya biyo ba sai an samu mustasna minhu. Mustasna minhu nan kasa kadai nafi zai aiki. In ka ce la tushaddu rihalu illa aka batta ba mustasna minhu, la tushaddu rihalu kawai an hana daura siddi zuwa ko ina sai masallaci uku. Ko daga Hausawa ka je Gadon Kai haramun ne, ko ka je UK haramun, duk inda ka je. Domin tushaddu rihalu ba na nufin lalle daura siddi ba, yanzu ba a hawa siddin, kuma kuna aiki da hadisin haka. Yanzu jirgin sama ake shiga, sai a ce muku ai rihalu aka ce ba a hawa siddin, kuma za ku ce ai mafhumin sa dai tafiya, sai a ce tafiyar da ta kusa ta duk haram haram. Daga cikin gari ka je BUK haramun ne, daga cikin gari ka je Gadon Kaya haramun ne, daga cikin gari ka je Triumph jin karatun wani haramun ne, sai dai masallacin unguwar ku. In aka ɗauko wannan kai daga unguwar ku ka tafi Kuni haramun ne, dan ba masallatu masajida bace ita. Ko ka tafi Kwari, ko ka tafi Sabon Gari, balle ba ka tafi Legas Sari. Wa ya halatta ma? Ga hadisi ya ce mu uku kawai aka yadda ai tafiya, duk wani motsi an tsaye da shi. La tushaddu rihalu ila masjidin shine mustasna minhu. An gano haka daga hukuncin mustasna, shine masajida da aka ce mustasna minhu zai zama masjid. Kawai maganar masallaci ce ita, kuma maganar masallacin shi ma hana ake daga masallaci ka je masallaci, inda an itibarin riwayoyi sai a ga ba magana shi ma daga ba wai hana ka daura siddi ka je wani masallaci ake ba, shi ma din masallacin kansa. Kana da wani muhandis naka, injiniya ne ko architect ne, zai je ya kwafo maka zanen wani masallaci a duk duniya, za ka yi tikiti ku tafi. Ya je ya gano shi ko ya ɗauko ƙubarsa ko hasumayarsa, baka saba ba, amma gashi masallaci kuka je. Ko wani malami yana ba da ilimi a wannan masallacin ka je ba laifi ba ne, ko wani abu na izina a gun ka je ba laifi ba ne. Me ake hanawa? Maganar sallah ce fa kawai. Da annabi ya faɗi falalar yin sallah a masallatan nan uku, sai ke cewa to daga su ba wani masallaci da zaka ɗaura siddi dan neman falalar yin sallah cikin sa sai waɗannan uku, ba wani da yafi wani, duk lada ɗaya ne. Shi hadisan kuma rututu a hadisan ke ju'ilat liyal ardu masjidan wa dahura fa ayyuma rajulin adrakatu salatu falyusalli. Shikenan maganar ƙasa gare ni ta zama masallaci, ni kaɗai ne aka ce ko ina masallaci ne. Kirista sai a coci, Yahudu sai a majami'a, mu ku ko ina masallaci ne. Da haka ba sai kai siddi daga wani gu ka je wani gu, inda duk sallah ta kama ka yi, ba irin sauran addinai mu akwai fusa. Shikenan zancen maganar sallah ce, shi ma ba hana zuwa ka ziyarci wani masallaci ake ba. Maganar ɗaura siddi dan ai sallah da hukuncin bai halatta ai ba a wani guri sai a wani guri, ko da hukuncin neman falalar da yin wani a wani waje ya fi na wani gulada. Shikenan zancen. Ju'ilat lil ardu masjidan wa daura, shikenan ko ina kake masallaci ne, ba sai ka daura siddi ka tafi wani ba. Maganar sallah ce kawai ake yi ya jama'a. In ka a dai taƙaice, a shirya tana gun Allah. Innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Muna roƙon Allah ya shirye mu da shiryar addini da shiryar manzala, ya tsare mu taɓewa.
Jan hankali na ƙarshe akan makalla.
Na.
Jan hankali ga al'ummar musulmi, musamman wanda za
Kar in ce abin da wata kalma, shi ɗaura siddi daga nan aji can. In muka kalli Alƙur'ani, yana cikin muhimman ayyukan da Ƙur'ani ya ta umarni da su.
Ku duba za ku gani. Siru fil ardi, Qur'ani guna wata. Fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablikum. Fanzuru kaifa khalaqa Allahu, kaifa khalaqa al-arda ne ko khalaqa ko ba da al-khalqa. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Allah na ta'allaka ma addini gaba ɗaya da ɗaura siddi a zagaya. Dan a ga izina, dan a ga aya, dan a ɗau ilimi, dan a ga darussa, dan a yi bincike, dan a buɗe ido, dan kuma ka zo ka yi mana shirme. Alƙur'ani yana umarta da ayi ka ce ga wani wanda da ya ruwaito ya ce annabin da shi aka ce kul kul, inda za ka ce siru sai an ce kul, yadda za a ce kul wallahu ahad. Girman siyaha, a ɗaura siddi a je a yi ilimi, a ga al'amura da Allah ya ajije da babu a inda kake. In muka ɗauki wancan ƙala ƙaton fassara, duk wannan ayoyi sun rushe, hadisi ya rusa su, to kada in faɗaɗa. Mas'ala ce ku ɗauko mai faɗi daga mafi ƙazantar mas'alar da Ibn Taymiyyah ya zo da ita. Mafi ƙazantar mas'alar da ya zo da ita, wanda kuma mai neman sirrin wannan na fito da shi, irin dafin da aka shayar da su game da ma'aikin Allah. Shi ya jawo wannan tsana da a ƙarƙashin ransu suke manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah. To haka mu je.
Wanda jan hankali malam zai wurin ga 'yan uwa wajen muhimmanta addu'a ga samu gaba ɗaya da kuma wani taro da.
Alhamdulillah, duk wanda ya san ni ba ni da abu mafi mahimmanci daraja ta ɗaya in ba musulunci da imani irin wannan ƙasa tawa. Duk mai bin karatuttuka na san ƙasata ta dame ni, kuma yanayin take ciki na ƙunci ya dame ni, kuma ci gabanta ya dame ni. Kullum a cikin taujihi na magana ta kenan. Don haka ko addu'a ku kula da ake rabawa a yi akan hare-hare da runtsin da kafi take ciki, sai kun ji ana cewa da Allah ya yayi wa Najeriya, ya fidda ita. Kullum za ku ji lafazi na kin kawo mana ɗauki, ya buɗa mana, ya kawo zaman lafiya, ya yaye kunci da damuwa. Da haka ni kira na, kuma wannan kira alhamdulillah yayi tasiri. Har kwanaki an ta samun ma albishara cewa a gari har ana gane 'yan Ashabul Kahfi da jin ƙai, ana gane su da tausayi, ana gane su da taimakon kowa ba tare da sanin waye kai ba, ba tare da bambance addinin ka ba, da kyakkyawan mu'amala da duk mutum. Lallai kwanaki na ta samun wannan albisharar waɗanda akwai ɗan acaɓa da aka ce yana a daidaita ɗinsa ya mutu, daidaitansa ya mutu, kowa ya wuce sai wani mai mashin ya fakin ya zo ta tura mai, ta tura, ko sai da ya tashi ko suka yi fakin cikin biyu ɗaya dai za su rabu, sai ya ce da Allah zan tambaye ka, ya ce Allah ya sa na sani. Ce amma kai ɗan Ashabul Kahfi ne. Ya ce aka ka gane? Ya ce wannan abin da ka zo kai mu. Ya ce haka kuke duk ɗan Ashabul Kahfi. Ya ce ni ɗan Ashabul Kahfi. Ya ce to wallahi duk ɗan Ashabul Kahfi haka suke. Ɗan a Daidaita Sahu ya gane Ashabul Kahfi tana koyi jin kai da sifa maganya. Ba sai ka ce wannan ɗan ka ba ne ko wannan magaucin ta, a gun jin kai duk mai koriyar hanta, in ji manzon Allah, duk mai ɗanyar hanta ka ji kansa, Allah zai ji kanka. Saboda haka yaya kuma ga na jikinka, yaya kuma ga ɗan uwanka, yaya kuma ga al'ummarka. Mu kafirai ma kullum abin da nake faɗa, kafircin muke ki, su jin kansu muke, jin kansu muke, ba ma ƙin su, sai dai muna ƙin kafircin ne kawai. Fatan mu Allah ya shirye su, su zo da mu da su mu haɗu aljanna.
Alhamdulillah kan
To Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahim. Malam Hafiz.